Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda an yi walimar su Agla ta kammala makaranta cikin farin ciki har da mahaifan Kabir suka zo. Ummu da kuma Abba sai su Batul, Inna Dije da ta dawo daga tafiyar da ta yi, ta ce ba inda za ta je. An yi komai lafiya, Agla ta samu kyautar abubuwa daga masoyan tare da su Malam Ishaq da Malam Ayub na makarantarsu ta boko masu haukar santa. In ji Salamatin Inna ta ce har tumbi gare su. Sai kuma Malam Nura wanda ya samu halarta, Amina da Maryam ne suka gayyace shi. Duka set guda ne ita da Aliya in ba ku manta ba. Aisha da Rahama school ɗinsu daban. Kallon kallo aka shiga yi a lokacin da suka haɗu da juna, kowa ya zo zai miƙa wa Agla tashi kyautar. Kabir, Anwar sai kuma Malam Nura. Daga ƙarshe wucewar ta yi da sunan an kira ta domin ita bata fuskanci meye ma'anar wannan kallon ba. Sai su Rahama da Aisha sai kuma su Batul ne suka amsar mata kyautar domin su Maryam da Amina kowa yana tare da jama'ar shi. An sha hutun gajiya yayin da bayan kwana 2 da walimar aka titsiye Aliya da tambayar za ta iya auren Kabir ko a'a. Cikin yaƙini na cewa ba za ta ɓata wa kowa rai ba ta amsa da i, domin ta bar wa Allah zaɓi. Ko a sallolinta a Ramadan ta yi ta addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarta, ba tare da ta san cewa ɗan uwanta Anwar yana son ta ba. Ta amsa ne kawai ba don tana son Kabir ɗin ba, kawai domin farin cikin ahalinta da kuma ahalin Kabir ɗin. Ita bata san soyayya ba, bata san ya take ba, kuma bata san yadda ake jin ta ba. Kawai ta san cewa akwai ɗan sabo da kuma ‘yar sakewa wacce ta shiga tsakaninta da Kabir a wata ukun nan. A ranta tana jin za ta iya zama da shi ba tare da gundura ba. Ba ta son shi amma ba shi ke nufin cewa tana ƙin shi ba. Ba ƙaramin farin ciki Inna Saude ta yi ba na cika mata burinta da Aliya ta yi, tabbas ta tabbatar da cewa Aliya ta cika ɗiya. A ɓangaren su Baffa kuwa su ma sun ji daɗin hakan domin farin cikin Agla shi ne farin cikinsu gaba ɗaya. Kabir kuwa baki har kunne ya rasa inda zai saka kansa. Tsabar farin cikin da yake ciki su Batul har da ƙaramin fati sai da suka shirya. Duk wannan abun da suke Inna Dije na jin su ta share, ba fatan alkhairi kuma ba mugun fata. Sai baƙar hassadar Ummu da ke cinta. Sai ka ce kishiyarta. Ji take ina ma a ce ba su samu saɓani da Maryama ba. Da yanzun ta feso mata wannan mummunan labarin nan. Ta san yadda za ta yi ita da mahaifiyarta a hana wannan auren, amma ina. Ko ita tana da zuciya a ƙirji ba za ta iya jurar Maryama ta dinga sakar mata maganar da ta ga dama. Ko ita kanta za ta iya zuwa gurin malamai a hana wannan auren. To fa. Kwanan baƙin ciki sosai Anwar ya yi har sai da ta kai ana ƙara mai ruwa leda 2 duk ya rame sosai. Sai ya baka tausayi. Har rubutun dangana Mama Karima ta saka ake masa yana sha. Ba ƙaramin saka ransa ya yi ga Agla ba, zuciyarsa duk mallakinta ce. Abin da Allah ya ƙaddara ba fashi. Ga shi yau an kawo engagement na Aliya, daga amincewarta sai engage. Dama Kabir a shirye yake. Girman Inna Saude ya ƙara ɗaguwa a unguwar domin kayan da aka kawo wa Aliya a unguwar ba a taɓa kawo wa wata yarinya makamancinsu ba. An saka lokacin biki wata 7 duk da cewa ba haka angon ya so ba. Da so samunsa ne nan da wata 2 a wanke masa amaryarsa a miƙa masa gidansa. Hankalin Inna Laure ya tashi ainun har ma da Hindatu ‘yar tata da ta ga kayan da aka kawo wa Aliya, gashi sai kashe kuɗi Inna Laure ke yi. A gurin malamai sun tabbatar mata ba za a yi auren ba amma a banza. Gashi abubuwa sai kankama suke. Ba asirin da ke kama Aliya. Sai kuma ta koma binciken ahalin Kabir idan akwai wanda bai son auren su taru su ruguza shi. Cikin ikon Allah ta gane cewar Kabir yana da mata Maryama, amma Inna Saude bata sanar da ita ba. To fa. Inna Laure za ta ɓallo ruwa. Dada da komawarta Adamawa domin fara shirin bikin jikarta wacce ta fi so a rayuwarta. Ta jima sosai tana jiran wannan lokacin, tana kuma fatan Allah ya bar ta da ranta har ta ga auren Aliyarta. Ana wata ga wata, Hausawa suka ce tashin hankali ba a saka maka rana.
Hakan ne kuwa ya kasance a gurin Maryama domin kasa gaskata Inna Laure ta yi. Tana cewa ai wannan shirme ne, ita ba za ta taɓa yarda ba. Duk da cewa zuciyarta a 70 take bugawa a lokacin. Kai ina, wannan abun ƙarya ne. Ta yaya ma hakan za ta kasance gare ta? Duk wata ƙofa sai da ta san ta toshe ta, bata bar wata ƙofa ba. To a ina Kabir ya haɗu da wata har ake batun aure? Kuma ta yaya hakan ta kasance? Korar Inna Laure ta yi yayin da ta zurfafa a tunani, ko kaɗan bata taɓa lura da cewa Kabir na ɓoye mata wani abu ba. A ina ma ya samu ƙwarin gwiwar yin wannan tunanin ba tare da saninta ba? Shi da ko gardama da jayayya baya iya yi da ita. Ita ce ke juya shi duk yadda ta so. So a cikin gidan wannan abun ba zai taɓa faruwa ba. A haka ta kwana cikin zulumi da tunani ba tare da ta nuna wa Kabir komai ba. A zuciyarta sai zafi take yi. Wutar bala'in kishi na ƙara ta'azzara cikin zuciyarta. Da a ce za a auna ta a wannan lokacin, da tabbas za a tarar da cewa jininta ya yi mugun hawa sosai. Abin da Maryama bata sani ba shine duk tasirin asirinta a gida yake ko kuma idan tana tare da shi. Amma da ya fita waje ba wani sihiri da yake tasiri a kansa face tana tare da shi ko a wajen. Da niyyar da safe ta je gidansu wannan tsohuwar matar domin tana buƙatar sanin gaskiya, idan ba haka ba zuciyarta bugawa za ta yi. Allah Allah kawai take Kabir ya fita gidan, ita ma ta fita domin bata ga zama ba. Bayan fitar Kabir da kimanin mintuna 10 sai ga Inna Laure a gidan. Duk wata shaida da za ta tabbatarwa da Maryama gaskiyarta sai da ta nemo ta saka a cikin wayar Hindatu, domin wannan karan tare da ita suka zo. Kamar zararriya haka Maryama ta koma, idanuwanta sun yi jawur tsabagen kishi, yayin da zuciyarta ta ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Ganin cewa fa tana iya zube musu a nan, ya saka Inna Laure jan ‘yarta suka yi gaba. Yanzu ko ba komi ta san ta haɗa wa Kabir bom wanda zai tashi da shi, ƙarshe ma ya yi sanadiyyar wargajewar auren, kuma hakan take so. Tun farko sai da ta yi bincike sosai game da wace ce Maryama kafin ta tunkare ta. Ta san akwai ƙura. Idan ma bata sa aka kashe Aliyar kowa ya huta ba. Da ƙyar Maryama ta saka hijab ta ƙulle gidan ta hau hanya, tafiya take kamar wacce aka ce uwarta ta mutu. Kafi babur ta tara sai unguwarsu ya sauke ta. Ko kaɗan hawaye sun ƙi ɗiga a kan fuskarta balle nauyin ƙirjinta ya ragu. Tabbas ta san cewa a wannan yanayin da take ciki zuciyarta gab take da bugawa. Tana shiga falon ta tarar da ummanta zaune saman kujera ta ci ado sai ƙamshi take tana latsa waya. Yayin da Nafisa ke kallo a TV. Ba wanda ya lura da shigowarta face jin ƙarar zubewarta bisa kujerar da ummanta take zaune a kai. A ɗan razane dukkaninsu suka juyo kanta, ganin halin da take ciki ya ƙara saka su rikicewa. Hajiya Hauwa duk ta daburce ta rasa wane taimako za ta iya ba wa shalelanta. Ruwa mai sanyi Nafisa ta zuba a kwaf ta yi addu'a ta ba wa Maryama ta sha. Cikin ikon Ubangiji sai nauyin ƙirjinta ya ɗan ragu, ai ko sai hawaye shar kamar ƙaramar yarinya. Tambayoyi Umma ta hau yi mata, Kabir ne ya samu haɗari? Ta girgiza kai. To sakin ki yayi? Shi ma ta girgiza kai. Wai to mutuwa yayi ne? Shi ma ta girgiza kai tana ci gaba da kuka. Faɗa Hajiya Hauwa ta hau yi mata tana tambayar ta me ya faru, ko so take sai zuciyarta ta buga da wannan shirin nata. Sai sannan ta ce cikin shashsheƙa, ai Umma da mutuwa ne yayi da ma ya fi mini bisa abin da ya aikata min. To menene ya aikata miki Shalele? Wani kukan ta ji ya ƙara zuwa yayin da baƙin cikin ranta yake daɗuwa, ji take kamar ta ƙunshe harshenta. Cikin ɗacin rai da zuciya mara iyaka ta ce, Umma, Kabir ya ci amanata, ya yaudare ni. Umma, aure zai ƙara har ma an saka rana. Ta fashe da wani marayan kuka. Wani ja baya Umma ta yi domin maganar ta shige ta ba kaɗan ba. Amma sai ta dake ta hau yi wa Maryama faɗa da kuma lallashi tare da alƙawarin cewa wannan auren ba za a yi shi ba in har tana raye. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa Maryama ta koma gidanta tare da tabbatar mata cewa wannan auren sunan shi babu. Ta ƙara ɗaura ta kan wasu hanyoyi na halaka, ta kuma gargaɗe ta da cewa kar ta kuskura ta bari Kabir ya san cewa ta san abin da yake ƙoƙarin aikatawa na cin amanarta. Domin muddin ya san ta sani to aikin ba zai tafi yadda suke buƙata ba. Yadda ya ci amanarta ita ma ta yi masa ta wannan sigar. Ba hakan Maryama ta so ba domin a yadda take ji ko kashe Kabir tana iya yi idan ta gan shi kusa da ita. Sai misalin 6 Maryam ta koma gida yayin da take ganin komi na gidan ya koma mata baƙi. Sai ajiyar zuciya take kamar kwaɗo.
Bayan fitar Maryama gidan, zage-zage Hajiya Hauwa ta hau tana ɗura wa ahalin Kabir ashariya. Wannan abun ma tatsuniya yake. ‘Yar tata yake son yi wa kishiya, shalilan tata. Wayarta ta ɗauka ta kira babbar aminiyarta ta sanar mata wannan mummunan labari. Ita ma ashariya ta zubo kamar dangin maguzawa. Na suka hau shirye-shiryen zuwa gurin boka domin ba su ga zama ba wannan abun kunya da ke neman ya same su. Wannan labarin idan sauran ƙawayensu da suka ji sai a musu dariya. Maƙiya kuma sun samu abin da suke so, wai ɗiyar Hajiya Hauwa da kishiya. Babu bokayen da bata sani ba a nan arewa har ma kudu, balle kuma Nijar. Ita ke zage damtse ta yi iya yin ta ganin ba a yi wa yaran wasu kishiya ba balle kuma ‘yarta. Yadda ta tsani kalmar kishiya ko mutuwarta ba ta tsana hakan ba. Da daddare lokacin da Kabir ya dawo duk ya sukukurce ganin halin da gimbiyarsa Maryama ke ciki. Ya ringa tambayar ta me yake damunta. Bai san me ke damun shi ba ko kaɗan, baya samun nutsuwa in yana cikin gidan muddin Maryama ba ta cikin farin ciki ko ta kasance cikin ɓacin rai. Lallaɓa ta yake yi domin ya ji me ya saka fuskarta ba walwala yayin da take jin kamar ta caka masa wuƙa tsabagen baƙin kishin da ke cinta. Wayan cewa ta yi ta nuna masa kanta ke ciwo, shi yasa kuma ba ƙarya take ba. Kanta kamar ya fashe kan. Ciwon da yake mata magani ya bata ta sha ya kai ta ɗaki ta kwanta, da ƙyar baccin wahala ya ɗauke ta. Yawan kiran da Ummanta ke yi mata tana bata baki ya saka ta ɗan saki jikinta. Ga kuma alƙawarurrukan da mahaifiyarta ke yi mata, wacce a yanzun haka suna can gurin boka bayan wata 6. Asiri iri-iri ba wanda ba a yi ba ɓangaren Inna Dije, Inna Laure da kuma mai gayya mai aiki, Hajiya Hauwa. Mahaifiyar Maryama aƙalla ba a ƙasar ba sun fi zuwa gurin bokaye 20. Ga kuma malaman tsubbu masu fakewa da Alƙur'ani mai tsarki suna aikata shirka. Babu irin sihirin da ba su yi ba amma ko kaɗan babu wanda ke kama Agla. An yi ta yunƙurin haukata ta ko kuma yi mata kurciya amma ina. Ba sa iyawa da tsarin da ke jikinta wanda tun tana cikin ciki mahaifin Baffa yake ba wa umminta tana sha. Kuma da aka haife ta ya kuma mata wani wanda ba wani asiri ko tsafi wanda yake iya tunkaro ta balle ma har ya kusanto ta. Sun kashe kuɗaɗe ba adadi amma kowane boka da malami abu guda suke sanar musu shine ba za a yi wannan auren ba. Wasu kuma suna gaya musu gaskiyar cewa tabbas za a ɗaura auren amma kuma da wannan yarinyar ba gashi kuma abubuwa sai kankama suke yi. Har lalle an kai kuma har yanzu wannan zancen Kabir bai gaya wa Maryam ba. Ba irin asirin da Kabir bai ci ya sha ba, har wanka ma haka, ga kuma turaren da kullum sai ya shaƙa, amma duk da hakan ba su ga alamun za a fasa wannan auren ba. Baƙin ciki gurin Maryama kamar me, a lokacin da biki ya rage saura wata ɗaya, wani mummunan zazzaɓi ya rufe ta wanda sai da ta kwanta a asibiti. Yayin da ummanta ta shura ƙafa sai Indiya wurin wani mashahurin boka da ta samu labarinsa a can. Wanda zuwanta guda gurin shi, duk wani aiki wanda ya ba manyan malamanta wahala da kuma bokayenta, ta san shi ba zai ba shi wahala ba. Da ƙyar ta samu ganawa da shi saboda tsabagen mutane da ke akwai a wurin shi, har da manyan mutane masu kuɗi, waɗanda ta san su a nan Najeriya da kuma manyan 'yan siyasa duk ta gan su a can. Tun ba ta faɗa masa dalilin zuwanta ba, ya sani domin ya yi bincike a ɗakin tsafinsa. Wasu abubuwa ya bata masu kama da gari da kuma wasu ruwa a cikin kwalba, sai kuma laya ya faɗa mata yadda za a yi. Sannan ya faɗa mata cewa dole ne Maryama ta bayar da jinjirin da ke cikinta. Idan ba haka ba, ba makawa sai an yi wannan auren, sannan kuma daga yau kar ta kuskura ta kuma yin sallah sai bayan wata ɗaya, kuma duk ta amince da waɗannan sharuɗɗin nasa. Allah ya shirya. Duk waɗannan surutun da suke wani ke fassara mata idan bokan ya yi magana domin ba ta jin yaren Hindu, shi ma bai san da wani yare Hausa ba. Sosai hankalin Maryama ya ƙara tashi a lokacin da likita ta sanar da ita cewa tana ɗauke da juna biyu wata 3. Ita wai me ke ɗawainiya da rayuwarta ne? Tana cikin yarintarta ba ta tsufa ba amma matsaltsalu sun zo sun saka ta gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malik ma renonsa ya zame mata jidali ba kaɗan ba.
Mijinta na neman kawo mata kishiya, sannan kuma yanzu a ce ga ciki, ya ake son ta yi ne da rayuwarta? Ba za ta iya rainon wannan cikin ba bare ma haihuwarsa, dole ne ta zub da wannan cikin domin ba ta shirya sake haihuwa yanzu ba. Ta yi farin cikin dawowar ummanta daga Indiya wanda dama ita ce take jira ta dawo, da tuni ta zub da cikin da ke jikinta. Hamdala Hajiya Hauwa ta yi na ganin cewa Maryama ba ta aikata wannan gangancin ba. Dama tana tunani game da jinjirin da boka ya ce, domin ita ta san cewa Maryama ba ta da juna biyu kuma ta kasance tana yawan yin planning, don haka ba ta tunanin ciki gare ta yanzu. Da ke da boka Shankar ya ce a yi duk sai da ta tsare Maryama ta aikata a gidan nata bayan an sallamo ta daga asibiti. Yayin da layar suka saka ta a cikin filon da Kabir ke kwanciya koyaushe. Cikin jikinta kuma aljanu sun sace sun kai wa boka. Farin ciki gun Maryama ba iyaka domin tabbas ta yarda da aikin wannan bokan kuma tana ji a ranta cewa ta fi ƙarfin kishiya, ba wata la'ananniyar da za ta shigo mata gida. Hankali kwance ta ci gaba da gabatar da komai nata. Maganar auren ma ita ce ta yi wa Kabir maganar ta sigar turke mutum. Gaba ɗaya rikicewa ya rasa amsar bata. Kawai ta sakar masa kukan kissa tare da tashi. Ta yi shigewarta ɗaki har da saka key. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.